Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙungiyar haɗakar masu kishin Kano sun yaba wa rundunar 'yan sanda kan ƙoƙarin cika alkawarin da ta ɗauka na ganin an gudanar da zaɓen gwamna cikin salama, da ya baiwa Kanawa damar zaɓar wanda suka aminta ya jagoranci gwamnatin jihar. Yayin da zababben gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke shan alwashin gudanar da gwamnati kwatankwacin yadda aka gani a zamanin Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya ce Kanawa su sha musu domin jam'iyyar APC ta shirya tsaf domin kwato musu haƙƙin abin da suka zaɓa ta hanyar gabatar da ƙwararan hujjojin da ke tabbatar da an tafka maguɗi a zaɓen. Cikin wani salo na ungulu ta koma ginata na tsamiya, SA Farafaganda a gwamnatin Gandujiya Mustapha na Braska ya ce duk da ƙoƙarin da ya na ganin Gawuna ya tabbata gwamnan Kanawa, hakan ba zai hana shi yin fatan alheri ga Kwankwasiya gidansa na asali ba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. Biyo bayan zaɓen gwamnoni a jihohi 28 da ya gudana a ranar Asabar ɗin da ta gabata, kawo yanzu jam'iyyar APC ta samu nasarar lashe zaɓe a jihohi 15, yayin da jam'iyyar PDP ke da jihohi 8, sai ko jam'iyyar NNPP da ke da jiha ɗaya tak, wato Kanon Dabo. APC na da jihar Benue da Borno da Cross River da Ebonyi da Gombe da Lagos da Jigawa da Kaduna da Katsina, sai ko jihar Kwara. Ragowar su ne jihohin Nasarawa da Sokoto da Niger da Ogun da kuma jihar Yobe. Ita ko jam'iyyar PDP ta samu nasara a jihar Akwa Ibom da Bauchi da Delta da Plateau da Oyo da Rivers da Taraba da kuma jihar Zamfara da gwamna Bello Matawalle ya sha kayi a hannun Dr. Dauda Lawan na jam'iyyar PDP. Wanda idan za a iya tunawa a shekarar 2019 ne Matawallen ya samu kansa a matsayin gwamnan jihar, bisa umarnin kotun koli da ta rushe zababbu na jam'iyyar APC a lokacin da Matawallen ya takara a PDP kafin ya tsallake barta a 2021. A jihohin Adamawa da Kebbi kuwa, hukumar INEC ɗin ta ayyana zaɓensa matsayin wanda bai kammala ba, sakamakon yadda aka soke zaɓuka a waɗansu rumfuna da adadin yawan kuri'un suka zarta tazarar da ke tsakanin wanda ya fi yawan kuri'u da kuma mai biye masa. Sai dai rikicin da ya barke a jihohin Enugu da Abia ya tilasta wa hukumar ta INEC dakatar da zaɓen haɗi da tattara sakamakon da ake tsaka da gudanarwa a jihohin, a wani mataki na baiwa jami'an ta kariya daga harin 'yan ta'adda da ya mamaye jihohin. Saɓanin Enugu da Abiyan, a nan Kano a iya cewa an samu sauƙin yawan rikici a lokaci da kuma bayan zaɓen. Da hakan bai hana wa jam'iyyar APC kin amincewa da sakamakon zaɓen ba. Kafin mu kai ga jin matakin da jam'iyyar ta shirya ɗauka, bari mu leƙa sharkwatar hukumar 'yan sanda da ke Kanan da ƙungiyar haɗakar masu kishin jihar wato KCCI ƙarƙashin jagorancin sarkin shanu Shehu Muhammad suka kai wata ziyarar godiya da jin daɗin yadda jami'an 'yan sanda suka gudanar da aikinsu kamar yadda suka alkawarta a zamansu da ƙungiyar kafin zaɓen. Tsohon ministan tama da ƙarafa Injiniya Bala Muhammad Barodo shine mataimakin shugaban ƙungiyar ta KCCI. Ya shaidawa wakilin Aminu Abdu Baka Noma cewa kanance a gabansu. Shi yasa a koda yaushe ba sa ƙasa a gwiwa wajen ganin an samu ci gaba da kuma samar da zaman lafiya a jihar.
Duk lokacin da kwamishina police ya zo, mukan je mu nuna mishi mu masu kishin Kano ne, da tije ne, muna zaune, abin da muke so ci gaban Kano ta kowane ɓangare, da mutanenmu da al'ummarmu da kasuwancinmu da yadda muke zaman takewa a zauna lafiya. To a bisa wannan abu da muka ɗauka a wajen ku, mun je mun yi program na hantsi. A nan akwai tambayoyi da aka mana a game da maganan zaman lafiya da jami'an tsaro mai muka yi. To a lokacin mun ba da ansa akan cewa eh, mun yi, mun gansu. Shine ma muke da ƙwarin gwiwa cewa mutane su fito, lalle su zo, yaro da manya su zo su yi zaɓen nan. Allah ya da kuma Allah ya karɓi addu'ar mu, mutane ma sun yi addu'a, manya sun yi kira, an fito kuma an gani an yi lafiya, an gama lafiya, an fita lafiya. Sai dan ba abin da ba a rasa ba, wannan kuma is natural. Kuma wannan bai yiwu ba sai da tabbatar da tsaro da waɗannan mutanen suka kawo. Shine muka ga yana da muhimmanci a lalle cewa mu tako kafa da kafa Na wannan ƙungiyar mu tabbatar da cewa mun zo mun yaba mishi saboda ya ji daɗi, saboda kowa ma ya zo haka muke. In aka yi abin da ba daidai, mu kishin Kano muke, ko masu kwarkin ƙwaya ko mai ma mu ce ko kai mana prosecution. Waɗannan ba su kasta taɓa yaran mu, ana ɓata su, ana cewa yara manyan gobe. To da haka in mutum kuma ya abin kirki sai ka ji ka ce eh kai abin kirki, Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a, Allah ya taimake kai ma aikin. Abin da ya sa muka je kenan.
Injiniya Bala Muhammad Barodo kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar haɗakar masu kishin Kano wato KCCI. Shi ma a nasa ɓangaren, kwamishinan 'yan sandan Kanan da ya jagoranci aikin zaɓen, CP Muhammad Hussein Gumel, ya bayyana jin daɗin wannan ziyara ta ƙarfafa gwiwa da aka kawo masa, da yake cewa hakan ya nuna karamcin da aka san Kanawa a kai da ba zai taɓa mancewa a tarihinsa na aikin ɗan sanda ba.
A ce yau ta zo takanas ta Kano kuma a Kano ga ofishinmu don ta nuna jin daɗin hanyoyin da 'yan sanda suka gudanar da wannan zaɓe da ya wuce na gwamna da 'yan majalisu. Ya ƙara mana azama, ya kuma ƙara tabbatar da cewa jama'a sun gamsu. Abin da ake iya kuwa ake ikirari na cewa za a ba jama'a jihar Kano zaɓe wanda suke son su ga ya kasance zaɓe wanda yake da turanci muke cewa credible, free and fair. Abin da ya kawo su gare mu, sun tabbatar mana da cewa lalle abin da suke tsammani shi suka gani kuma shi aka ba su, kuma sun zo su yi godiya ne gare mu. Kuma wannan zuwa da suka yi, mu mun ce dabarar da muka samu muka gabatar da wannan aiki ba wai tamu bace kadai, ta faro ne tun daga shi shugabanmu Inspector General of Police, saboda muhimmancin Kano ya ɗauki mataki na gaske, ya tabbatar mana da cewar wannan zaɓe dole ne a jajirce a yi abin da ya dace. Ya ba mu ƙarin 'yan sanda, ya ba mu ma'aikata, ya ba mu kayan aiki, kuma mun zo ba mu ba shi kunya ba. Abin da ya sa a zuciyar zai gani haka ya gani, kuma mutane sun gamsu. Babu abin da za mu ce a wannan ziyara shine cewar mutanen Kano sun gamsu. Dama da abin da muke yi mu mun tabbatar cewar jama'a suna kallon mu kuma su ne alƙalai. To yau an gama alƙalanci, an fitar da shari'a cewa 'yan sanda sun yi rawar gani. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninmu da jama'a.
CP Muhammad Hussein Gumel kenan, kwamishinan rundunar 'yan sanda a nan Kano. Sai dai ya ba wa rundunar 'yan sandan da dattawan Kanan suka bai hana wa jam'iyyar APC mai mulkin jihar kokawa da yadda INEC ɗin ta fitar da sakamakon zaɓen gwamna ba. Musamman da take cewa an sami yawan rikice-rikicen da ya haifar da sauke zaɓuka waɗansu mazaɓu, hujjar da APC ke ganin cewa ta isa ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, saɓanin a ce wai NNPP ce ta lashe zaɓen. Yayin wani taron manema labarai na masu ruwa da tsaki da jam'iyyar ta gudana a wannan rana ta Talata, ɗan takarar gwamna na APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce sun shirya tsaf domin ƙwato wa Kanawa haƙƙin abin da suka zaɓa, tunda dai suna da dukkanin hujjojin da ke tabbatar da cewa su aka zaɓa, saɓanin wanda hukumar INEC ɗin ta sanar.
Jam'iyya ta tsaya ta yi duba da abubuwan duk da suka faru akan wannan zaɓe da aka yi, kuma sun fito da al'amari wanda yake na hakki na al'umma da hakki na jam'iyya, wanda ya zama wajibinmu ne mu bi bayan wannan sakamako da ƙuduri da jam'iyya ta yi. Saboda haka muna kira da cewa a zamana mutane na gari kamar ko da yaushe, kuma a ci gaba da addu'a cewa Allah ya zaunar da jihar mu lafiya, ko mu ci gaba da addu'a babu wanda zai sake tayar da hankalin al'ummar jihar Kano. Jami'an tsaro sun ɗau matakai daban-daban, ko muna nan muna addu'a da yardar Allah babu wanda zai sake tayar da hankalinmu ko kuma ya sake tayar da hankalin al'umma akan wannan al'amari, saboda a wurin Allah yake, kuma bi iznillahi za a ga abin da Allah zai yi. Idan ya yi, za mu karɓi abin da Allah ya yi kamar yadda muke faɗa a ko da yaushe. Muna godewa jam'iyya, muna godewa 'yan jam'iyya da shugabanni da sauran mutane da yawa da suka yi ta kiran akan cewa lallai abin da ya dace na mataki a bisa doka ya zama wajibinmu ne sai mun yi. Saboda haka wajibinmu za mu bi abin da yake na doka, tabbatar da cewa lallai an cimma wannan matsaya. Idan Allah bai yi ba, wannan kuma wani abu ne daga Allah subhanahu wataala. Muna godiya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A ci gaba da addu'a, a yi saurare na sakamako da hukunci da za a gabatar akan wannan al'amari.
Sai dai kuma duk wani mataki da Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ke cewa jam'iyyar APC na shirin ɗauka, bai hana wa injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da INEC ɗin ta ayyana a matsayin zababben gwamnan jihar Kano mika saƙon godiya ba, har ma yake yi wa Kanawa albishir da cewa zai tabbatar da ganin sun sharɓi roman demokuraɗiyya, kwatankwacin abin da suka gani a gwamnatin injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Muna gode wa al'ummar jihar Kano saboda irin namijin jajircewa da aka yi, aka fito kwai da gwargwata, aka zaɓe mu, aka kuma nuna mana ƙauna mai tarin yawa. Muna so mu amfani da wannan dama mu gode ma jami'an tsaro, musamman sojoji da 'yan sanda da immigration da civil defense da wasu daga cikin SS, waɗanda suka fito su ma suka yi ƙoƙari wajen kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Kano da kuma kare akwatuna domin kada wasu su cutar da al'umma. Ina so na yi amfani da wannan dama kuma mu gode ma 'yan jarida waɗanda suke su ma sun ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen fahimtar da mutane manufofi na wannan zaɓe da kuma abubuwa wanda ya kamata a ce an yi su. Ina so na ƙara gode wa dukkan ƙungiyoyi waɗanda suke masu kishin al'umma da kuma ƙungiyoyi masu sa ido akan harkoki na zaɓe na cikin gida da na waje baki ɗaya. Kamar yadda muka yi alkawari daga zagaye da muka yi na ƙananan hukumomi 44, musamman ayyuka waɗanda tsohon gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya aiwatar ga al'ummar jihar Kano a lokacin da yana gwamna. Za mu ci gaba, za kuma mu ƙarasa dukkan ayyuka waɗanda ya a baya, musamman akan harkar ilimi.
Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da ya samu nasara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP. Nasarar da kwamitin yaɗa labaran jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin babban Alhaji Sagagi ke samun damar jinjina ga al'ummar jihar Kano da yake cewa sun karɓi rabon taliya da atamfa, amma hakan bai hana su kai ƙeyar jam'iyyar APC kar ta hanyar zaɓen cancanta ba.
Na jaddada godiyata ga dukkanin al'ummar jihar Kano, mata da maza, matasa da dukkanin al'umma da suka zo suka kaɗa wa Abba Kabir Yusuf ƙuri'a a wannan jiha tamu. Sun ba ku taliya, sun ba ku kuɗi, sun ba ku garin masara, sun ba ku atamfa, amma kun yanke musu hukunci. Dama mun ce ku karɓa, ranar zaɓe ku yanke musu hukunci. Ina malaman jihar Kano, Allah ya saka da alheri. Addu'a ta yi amfani. Su in ka ce Allah sai su ce sai sun kwata. Eh, mu kuma za mu ce Allah ya bamu, su kuma za su ce ƙarfin mulki. To ga Allah ya nuna Allah ne shi ke ba da mulki ga wanda ya so, shi yake hanawa ga wanda ya so. Allah mun gode maka. Allah ka shiga al'amuran Abba Kabir Yusuf, Allah ka dafa masa dukkan abin da Abba Kabir Yusuf ya faɗa zai wa jihar Kano. Allah ka shiga lamarinsa ka bashi iko yayi. Allah Ubangiji ya sa ya farfado da jihar Kano cikin suman da ta yi. Mun gode mutanen jihar Kano, Allah ya bar zumunci, kuma za mu ba wa gwamnati shawara za ta ci gaba da aikin alheri. Dama mu mun saba, mu ƴaƴa ne na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, za a ci gaba da aikin alheri da yardar Ubangiji. Kowa zai san Kwankwasiya jam'iyyar NNPP ta karɓi jihar Kano da yardar Allah.
Ba wai ga babban Alhaji Sagagi kaɗai ba, shi ma Nura Gambari mun gata ya ga dacewar ya ba wa Dr. Abdullahi Baffa Bichi bisa namijin ƙoƙarin ganin an tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kanan. Nasarar da Nuran ke cewa daga samunta har ya gano wasu gungun 'yan kasuwa na ƙoƙarin yin shan kai, duk da irin gudunmawar da suka bayar domin ganin kada NNPP ɗin ta kai labari.
Dr. Abdullahi Baffa Bichi, dakta ba na tsoro ba, jagora ba na wasa ba, ya tabbata a matsayinsa na mutumin kirki mai ƙoƙarin ciyar da Kano gaba. Wannan abu ya faru ne kowa ya gani, duniya ta gani. Muna jan hankalin waɗansu mutane suna kiran kansu 'yan kasuwa, sun je yau sun kai wa jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso ziyara. To wayannan 'yan kasuwa ba ma tare da ku, ku je ku zauna da Audu Ganduje, daman ku ake zargi an sayawa da kadarorin Kano. Kuma muna sanar da al'umma, duk wanda ya tabbatar Gandujiya yake kar ya zo gurin mu, ba ma nema, ƙofar mu ta cika. Jam'iyya ta NNPP jam'iyya ce ta ceton talakawa, ba jam'iyya ce ta 'yan wawa ba.
Yanzu dan siyasa a rasa shi da buƙatar mutane kake cewa kar su zo an rufe ƙofa. Siyasa fa.
Mun gama da Audu Ganduje, sai wanda sai kuma mutanen da aka sayawa da kadarorin Kano. Duk wanda ise kadarar Kano i tabbatar ya dawo da ita. Kwanan nan za mu kafa kwamiti, duk mutumin da ya sai hanya ya sai iska.
To amma kuma shi ai zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bi maganganu makamantan wannan baya kake kawo su kuma.
Ai mu ne Abba Kabir Yusuf, mu muka yi tallansa. Abba Kabir Yusuf mutumin kirki ne, amma ba zai yadda kai gini akan ruwa ba. Abba Kabir Yusuf ba zai yadda kai gini akan gada ba. Abba Kabir Yusuf ba zai yadda kai bene hawa uku ka tare hanyar ruwa ba. Wannan ta'adin da aka yi na kashe hanyoyi a Kano, da kashe firamare, da kashe sakandire, da gine-gine ba kai ba gindi, wanda duk ya san ya sai kadarar gwamnati ya zo tun da sanyin safiya ya kawo takardu mu duba mu ga me za mu iya yi.
Nura Gambari mun gata kenan.
Hadimi a gidan Dr. Abdullahi Baffa Bichi na jam'iyyar NNPP. Sai dai faduwar jam'iyyar APC a hange na waɗansu cikin matasan jam'iyyar irin su Bashir Shata Kabo na ganin ba kowa ne ya haifar da hakan ba face jagoran gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya sakacin da waɗansu cikin kwamandojin yakinsa suka subuce masa.
Muna gode wa Allah da Allah ya sa mutanen jihar Kano kuka yi ƙoƙari kuka zaɓi iya jam'iyyar APC da mutanen da suke da daraja a cikinta. Amma mai girma gwamna, babu wanda ya kada mu a tsarin nan illa kai da ka kori su Abdulrahmanu Kawu Sumaila, domin wannan takara ta muka yi ta wannan 20 and 23 ba da kowa muka yi ta ba, da mai girma Suleiman Abdulrahmanu Kawu Sumaila muka yi ta, domin shi ya tattara su Kabir Alhassan Rum, su Ƙofa, su Jobe, aka bar jam'iyyar nan aka koma jam'iyyar nan mai kayan daɗi ta mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu aka zo aka haɗu aka kaɗa mu akan wannan tsarin. Kaga wannan abin da aka yi mana, mai girma gwamna, babu wanda ya ja mana wannan tsarin in ba kai ba. Saboda haka abin da aka yi mana a wannan tsarin ba a yi mana adalci ba.
Na ɗauka ai ba lokaci ne da za a fara ɗaura laifi akan wani ba, lokaci ne kuma da za a haɗu domin taya gwamnatin da za ta shigo a yi aiki gaba ɗaya kowa ya.
Dole ne mu jajanta wa kanmu a wannan tsarin, musamman yanzu da aka kafa ƙungiya aka tabbatar da ni akan cewa ni ne shugaban APC ina mafita na jihar Kano, saboda irin abubuwan da na ta faɗa a baya, nake ga Audu Ganduje, nake ga Abdullahi Abashe Ciranci, nake ga wa Baffa na Karota. Kaga Baffa na Karota, kai ka tunzura yan aje da tawo, kaga kai shugaban jami'a, kai ka hargitsa yan jami'a, kai kuma Audu Umar Ganduje, kai ka kori su Kawu daga cikin wannan tsarin. Saboda haka abin da kuka yi mana, za mu zauna mu ma mu gani a ƙarƙashin wannan ƙungiya, ko dai mu dakatar da ku ko kuma mu kore ku gaba ɗaya. Jam'iyya a ɗauke ta a bawa mai gidan mu Mutare Ishaq ya fara riƙewa.
Yanda Bashir Shata Kabawo ke ɗora alhakin faduwar jam'iyyar APC a wuyan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi ko Sani Dumus Tarauni sam ya ce bai gano wata faɗuwa da jam'iyyar APC ta yi ba, tunda dai gwamnan na da makoma a matakin tarayya sakamakon nasarar da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya samu ta kujerar shugabancin ƙasar nan.
Duk wani ɗan jam'iyyar APC kar ya kaddara cewa wai ya faɗi, ai kana da gwamnatin tarayya kuma jam'iyyar ka ce take mulkin gwamnatin tarayya, kuma 'yan jihar Kano ne suka fito suka zaɓi gwamnatin a mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. So da yawun M Nasir Ja'oji nake ba al'ummar jihar Kano haƙuri, musamman magoya bayan jam'iyyar mu ta APC. Da hakan muke ƙara jinjina M Nasir Ja'oji. Yau duk girman Tarauni, M Nasir Ja'oji shine wanda ya kawo akwatinsa kuma ya bankara ya kawo mazaɓarsa ta gyaɗe-gyaɗe arewa, mazaɓar zaɓaɓɓen ɗan takarar jam'iyyar NNPP Muntari Yarima kuma Sarkin Kwankwaso, amma Ja'oji haka ya bankara ya buɗa ya ciyo akwatinsa kuma ya bankara ya murɗa ya kawo wannan mazaɓa. To don haka ba abin da za a ce da Ja'oji, alhamdulillah sai godiya. Wannan ta nuna cewa Ja'oji yana da magoya baya kuma yana da 'yan dangwali, kuma sannan Ja'oji ya cika cikakken ɗan siyasa.
Yanzu wanne mataki kuke shirin ɗauka?
Mu dai muna ƙara haƙurƙurtar da jama'a, insha Allahu ba za a taɓe ba kuma Allah zai kawo mafita. Don haka da yardar Allah wannan kujera tamu ba mu yarda ta salwanta ba, sannan kuma muna da gwamnatin tarayya, Allah kuma zai shiga cikin al'amarin mu, da yardar Allah kujerar mu za ta dawo hannun mu.
Da yiwuwar za ku tafi kotu.
In ita ce mafi alkhairi za mu je kotun, kuma in Allah dan mun je za mu samu nasara. Muna gode wa al'ummar jihar Kano, kowa ya kwantar da hankalinsa a ci gaba da addu'a, da yardar Allah ba za a taɓe ba.
Sani Dumus, hadimin siyasar gidan Nasir M. Ja'oji na Tarauni. Sai dai mutan yankin Kano ta Kudu na ganin nasarar da jam'iyyar NNPP din ta samu akwai sauran aiki a gabansu, wanda a cewar Honorable Siraja Idris Kanawa dole ne sai sun ƙarasa kai APC kushewa ta hanyar tabbatar da nasarar jam'iyyar a zaɓukan da za a gudanar a waɗansu kujerun majalisar jiha da na tarayya.
Muna taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Kwamar Abdulsalam, da kuma dukkanin 'yan majalisunmu da suka samu nasara na wannan zaɓuɓɓuka da aka yi. Duk wani ɗan Kwankwasiya da ke jihar Kano da ƙaramar hukumar Sumaila, babu abin da zamu ce da Allah sai godiya. Sannan muna kiran al'ummar jihar Kano a sauran mazaɓun da ba a ƙarasa ba da su fito kwansu da kwarkwata in aka saka wannan zaɓe, su tabbatar cewa sun ƙarasa aikinsu, sun zaɓi jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, domin mu samu yawan 'yan majalisun da wannan zaɓaɓɓen gwamna mai farin jini ya yi aikinsa da yake so yi wa al'ummar Kano ba tare da an samu tangarɗa ba. Sannan muna jinjinawa mai girma jagoranmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso baza yadda ya tsaya tsayin daka, ya ki tafiya Abuja, ya zauna shine nan shine nan don ya tabbatar da cewa wannan nasara ta samu. Abin da muke buƙata a rayuwa a ce ka bi mutum ba rago ba. Kuma mun ji daɗin kalaman da mai girma gwamna mai jiran gado Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya ce duk abin da zai a jihar Kano zai yi wannan abu ne da shawarar mai girma tsohon gwamna kuma sanata. Wannan abu da abu ne daman da ake sa ran.
Zai zo. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah, wannan nauyi da ka dora Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ka bashi ikon sauke nauyin da al'ummar Kano suka dora masa. Kuma kira na biyu shine da zan yi wa al'ummar jihar Kano, a fito a bai wannan sabuwar gwamnati haɗin kai. Dama abu ne aka auna shi a fili, wancan ice zai bi mai gidansa, wannan ma ice zai bi mai gidansa. To da yake Kanawa sun gane cewar bambanci tsakanin Kwankwaso da Ganduje, shi isa suka zaɓi Abba, domin so suke dora daga inda ya tsaya.
Honorable Sirajo Idris Kanawa kenan, DG Kamfe a jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Sumaila. Shi kuwa Labaran Bage na Sani Mai Nagen nan zuwa yayi da saƙon jaje ga tsohon ubangidansa Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo kan waƙiyar siyasa da ta faɗa masa a turmin ƙarshe da ya tsallake ya bar Kwankwasiya duk da tagwa da wandan da ta ɗinka masa a siyasance.
Na gode wa dukkanin mutanen karamar hukumar Gwale yadda suka fito suka ba da gudunmawarsu aka yi wannan nasara. Allah sarki, ina tausaya wa tsohon ɗan majalisa faɗaɗɗe Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo bisa wannan ibtila'i na siyasa da ya faɗa mana. Wannan kuma shine muke kiransa da cewar hau irin na siyasa, ba dan komai ba, domin duk wani abu da muka yi domin a yi nasara karamar hukumar Gwale mun taimake shi, ya zama daga baya ya ci amanar mu kuma ya munafunce mu. Ina godiya da dukkanin mutanen da suka ba da gudunmawa wurin kafa wannan gwamnati ta adalci, musamman masu ra'ayin canji domin a kauda zalunci a tabbatar da adalci. Muna godiya da talakawa maza da mata wanda suka fito suka yi wannan aikin, kuma Allah subhanahu wataala ya kare ƙuri'arsu domin ya tabbatar musu da shugabanni na gari, wanda muna da kyakkyawan zaton hakan. Musamman ka ɗauko jagora jajirtacce na gari mai girma Tetfon, yanda ya tsaya tsayin daka akan nasarar Abba Kabir Yusuf. Lallai ka tabbata cikakken ɗan Kwankwaso yadda baya sa jar hula da tababba bici a gaban Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, a gaban al'ummar jihar Kano. Al'ummar jihar Kano sun ce a gode maka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kaba baramu.
Labaran Bage kenan, guda cikin matasan NNPP Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Gwale. Sai dai a gefe guda magoya bayan jam'iyyar APC irin su Ibrahim Soja Kantin Kwari na ganin faɗuwarsa a zaɓe ba zai hana su baiwa Gawuna da APC gudunmawa ba. Hasali ma ya ce hamayya a yanzu ne suka ɗaura silkenta akan dukkanin wani naƙasu da suka tabbatar zai haifar da koma baya ga ci gaban jihar Kano.
Duk wani mai tunanin tunani za mu bar jam'iyya, za mu tafi inda wata jam'iyya ta ci mulki ko don kwaɗayin mulki, wannan ku ta shafa, ku ne a yunwa, mu ko yanzu aka tsaya. Alhamdulillahi, babu abin da za mu ce wa Allah. Jam'iyyar APC yanzu muka fara. Wani tunanin wani ana bugo waya, wai to ga yadda Allah yayi, ba ma ja da ikon Allah, Allah ne yayi wannan abin. Kuma dama dan takararmu ya faɗa, dan mutumin da Allah ya bawa ba zai ja ba. In shi ne mafi alkhairi, Allah ya bashi, kuma Allah bai bashi ba, kaga ba shi ba ne mafi alkhairi.
Amma kana ji fa, ita uwar jam'iyya ko kuma wanda aka tura ya wakilce ku a wancan guri yake cewa ba ku yadda da sakamakon yadda zaɓen ya kasance.
Ban yadda ba ni ma da sakamakon zaɓen, domin shugaban hukumar zaɓe ya yi baki biyu. Ya faɗa ga inda aka yi overvoting, ga inda aka sami kansilin ɗin ƙuri'u, ga inda aka yi rigingimu, ya declaring. Kotu ce za ta bambance wannan abin. Idan da aka shiga kotu, Alaji, daga nan za ka sha mamaki.
Mamakin me za
Mamakin abin da kotu za ta fito da shi. Kuma za mu kare mutuncin 'yan kasuwar jihar Kano, za mu kare mutuncin masarautun Kano, za mu kare mutuncin malaman Kano, duk kasuwannin nan na jihar Kano, hankalin mutane a tashe ka saboda A matsayina na ɗan kasuwar Kantin Kwari, in suka zo suka ce kule za mu sai cas duk inda ake ginanin wai za a rushe, ga ku ga al'umman nan Kantin Kwari, Filin Idi, Shahuci, Daula Hotel, Duk inda aka gina aka samu al'umma, za mu fito, za mu kalubalance ku, ku zo ku rusa.
A matsayin ku na suwa? Duk inda kuka ce fanadi.
Saɓanin SA Ibrahim Soja Kantin Kwari, takwaransa SA Propaganda Mustapha Badamasi na Braska na ganin duk ƙoƙarin da ya yi domin ganin Gawuna Garo sun kai ga matakin nasara a zaɓen da ya gabata, hakan ba zai hana shi karɓar ƙaddara ta hanyar taya Abba murnar lashe zaɓen ba, cikin wani salo na ungulu ta shirya komawa gidanta na tsamiya.
Jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa wannan zaɓi da muka bar masa na wanda zai jagoranci jihar Kano, kuma Allah ya zaɓa mana Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da fatan Ubangiji Allah ka yi riko da hannunsa, Allah ka bashi mashawarta da mataimaka nagari. Ga wanda bai samu nasara ba, Allah ka sa haka shine mafi alkhairi. Ubangiji Allah ka kawo masa babban rabo mai amfani wanda zai amfani da al'umma. Ina son ƙara amfani da wannan dama don miƙa godiya ta musamman ga ɗaukakin al'ummar jihar Kano bisa yadda suka fito suka yi zaɓe, babu rigima, ba fitina, babu tashin hankali. Da fatan Ubangiji Allah ka ba wannan jiha tamu ta Kano zaman lafiya da ma Najeriya ƙasa baki ɗaya.
Mustapha Badamasi na Braska kenan, SA Farfaganda a gwamnatin Gandujiya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhaji da Umar Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin.
Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.